Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'il Akhbar. Wannan shine darasi na 90 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun yi hadisai guda 40 a cikin 41 a cikin wannan littafi mai albarka. A yau za mu shiga alhadisu Thani wal arba'un, hadisi na 42. An Jabir bin Abdullahi radiyallahu an qala qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shufa'ati fi kulli ma lam yuqsam, fa idza waqa'atil hududu wa surifat ad-duruqu fala shufa'ata. Muttafaqun alayh. Hadisin wanda ya shafi hadisin ɓangaren abin da ya shafi dama ana magana akan ta'amul, a ta'amul ɓangaren kasuwanci da kuma mu'amala. To wannan hadisi na Jabir dan Abdullahi radiyallahu an yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya zartar da yin shufa'a. Menene shufa'a? Shufa'a shine kamar misali mutum biyu suna mallakar wata gona, su biyu ne suke aikata ta, suke aiki a cikinta, ko mutum biyu ko sama da haka. To ana yin aiki gaba ɗaya, kamar misali a ce ɗayan ya mallaki a ɓangare kaza, a ce 1/3 wannan gonar, ɗayan kuma ya mallaki 1/4 wannan gonar. To sai ɗaya daga cikinsu ya yi nufin zai siyar da gona, sai siyar da ita ga wani mutum na daban ba wannan ɗin ba. To shine aka ce idan ya zamto ya siyar da ita, za a bashi, yana da haƙƙi shi wannan, ba za a, yana da shufa'a, zai iya nema lokacin da aka siyar da wannan gona ga waninsa ya ce to gashi na siyi wannan gona, ya ba wancan wanda aka siyar wa kuɗin, ya ci shi a bar masa a matsayin tunda shi yake amfani da ita wannan gonar, ya biya wancan, ko kuma ya nema a siyan masa. To shine wannan ɗaya daga cikin ma'ana wannan shufa ɗin. Ya nema wanda ya rage kasansa wanda bai siyar ba, ɗayan ya siyar wani, ya ce to wanda aka siyarwa bari na baka kuɗi ka ban min wannan gona na ci gaba da yi amfani da ita gaba ɗaya. To shine shufa a ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren ƙasa kenan. To maza Allah ya zartar da yin shufa'a fi kulli ma lam yuqsam, a cikin duk abin da ba a raba shi ba. Fa iza waqa'atil hududu, Idan iyakoki suka afko aka ce wannan iyaka ita ce ta wane, daga gona kaza zuwa iyaka kaza wannan shine na wane, kowa ya san nasa, ba magana haɗaka. Wasu rifatu duruku, an juyar da abin da yake na hanyoyi, an fitar da hanyoyi. Wala shufa'ata, to babu shufa irin wannan. Kowa dama in ya tashi zai siyar da ɓangaren sa ne kawai, tunda ya san dama daga iyaka kaza zuwa iyaka kaza wannan shine nawa. Ba magana a ce a haɗa ake, idan na tashi siyarwa zan siyarwa da wancan, kuma zai iya nema a sayan masa, ko in siyan masa, ko in na siyar wani ya siya a wajen wancan ɗin. To wannan shine fala shufa'ata. Wa hadha alhadis kama bayyana al-musannif rahimahullahu ta'ala yu'khadhu minhu akamu shufa'a kulluha wa ma fihi shufa'atun wa ma la shufa'ata lahu ko fihi wa ma la shufa'ata fihi, kama huwa mubayyanun fi hadha alhadis an nabina alayhi salatu wassalam. Ash-shufa'atu kama huwa qawlu aktsaru ahli al-ilm inma huwa fil amwal al-mushtarika, ay allati takunu sharikatun bayna tarfaini aw akthar. Fa idza ba'a masalan ahadul mutasharikaini hissatahu min al-iqari lit-taraf al-akhar an yashfa'a fayudi al-mushtari ma dafa'a min malin wala yakunu mutadarriran bizalika. Wa aidan hadha allazi shufi'a fi hadha al-mal allazi huwa sharikun fihi wa kana ma'a sahibihi musharikan lahu fi mu'alajatihi wa tanmiyatihi wa ghayr zalikum baqiya haqqahu mu'tabaran. Wa hadha aidan min dalail kamali hadhihi shari'a fi al-muhafazati ala mujibatil ikhwa wal ulfati wal mahabbati bainal muslimin. Malam Allah masa rahama ya ce wannan hadisi yana daga abin da wannan mawallafin littafi ya kawo. Ana ɗauka daga cikin wannan hadisi hukunce-hukunce na shufa'a baki ɗaya, da kuma abin da ake yin shufa'a a cikinsa da ma abin da ba a yin shufa'a a ciki. Sannan ya ce kamar yadda aka bayyana a cikin wannan hadisi daga annabinmu alayhi salatu wassalam, shufa'a ya ce kamar yadda ya zamto huwa qablu a qawlu aktsaru ahli ilmi, mafi rinjayan zancen malamai shine ake nufi da shufa'a inna ma huwa fil amwalil mushtarika, ana yin shufa'a ne a cikin dukiyar da ake tarayya a ciki, dukiyar da ake iya yin tarayya a cikin su, to ana ake yin shufa'a. Ai allati takunu sharika baina tarfain aw aksara, dukiyar da za ta zamto ana tarayya a cikin ta mutane bangarori guda biyu ko sama da guda biyu. Fa iza ba a matsalan ahadul mutasharikaini hissatahu, to idan ɗaya daga cikin wanda suke tarayya akan wannan dukiyar ya siyar da kasansa min al-iqari na daga wannan ƙasa ɗin litarafil akar ga wancan ɓangaren, ko ya sayar da wani ɓangare wannan na gona tasa ga wani, to an ya shafa'a sai ya nemi shafa'a, fa yu'dil mushtari sai ya bawa wanda ya siya din ma da fa'a min malin, abin da ya karɓa ko ya siyo ya siyar na wannan dukiya sai ya bashi. Wala yakunu mutadarriran bizalik, kuma ba zai kasance an cutar da shi da hakan ba. Wa aidan hadha allazi shufi'a fi hadha almal, sannan kuma wanda ya shufa a cikin wannan dukiyar, allazi huwa sharikun fi, wanda yana da tarayya a cikin wannan dukiyar, wa kana ma'a sahibihi musharikan lahu, ya kasance tare da abokinsa yana tarayya da shi a cikin wannan dukiya, fi mu'alajatihi wa tanmiyatihi wa ghayr zalikum baqiya haqqahu mu'tabaran, wa hadha min dalaili kamal hadhihi shari'a. Sai ya zamto kuma yana mu'alaja tare da shi, ƙoƙari da ƙoƙarin haɓaka wannan ƙasa din, wa ghayr zalikum dai, sai ya zamto haƙƙinsa ya ci gaba da wanzuwa ana la'akari da shi.
Min dalaili, ya ce wannan yana daga cikin abin da yake nuna kamalar wannan shari'a ta musulunci. Fil muhafazati ala mujibatil ikhwa, a cikin kiyaye abin da yake wajabta ƴan uwantaka, wal ulfati da kuma haɗin kai, wal mahabbati da soyayya bainal muslimina, tsakanin musulmi. Sannan sai yake cewa qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shufa'ati fi kulli ma lam yuqsam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da yin shufa'a a cikin duk abin da ba a raba ba na gona ko wata ƙasa. Ya'ani al'amwalil musha'ati, ana nufin dukiyoyin da za a iya yin shufa a ciki wanda ake tarayya. Sai sake ba da misali ya ce mislu an yakuna hunaka ishtirakun fi iqarin, kamar misali ya zamto akwai tarayya a cikin gona, wa fil iqari mulkuhum jami'an, kuma wannan gonar mallakar su ce gaba ɗaya. Wa miqdaru anna mulka fulanin masalan ar-rubu'u wa fulanin masalan as-salasatu arba'. To sai malai yake cewa kamar misali gwargwadon wannan gonar, ɗaya daga cikin su abin da ya mallaka shine rubu'i, ɗaya bisa hudun wannan gona. Wa fulanin ɗayan kuma masalan as-salasatu arba', rubu'i guda huɗu. Oke, rubu'i guda uku ya mallaka. Aw nahu zalik, kuma kamancin dai wannan. Fa iza ba a masalan sahibu rubu' hissatahu ala shaksin akhar, idan ya zamto ma'abocin wancan rubu'i mai rubu'i guda ɗayan nan sai ya siyar da kasansa na wannan gona da suka yi tarayya ga wani mutum na daban, to ya juzu li sahibil hissati allati hiya salasatu arba', ya halatta ga wannan ma'abocin mai rubu'i guda ukun nan, ya halatta a gare shi an yashtari da ya siya, tunda dama tare suke amfani da wannan gona, to ya halatta zai iya siya, aw ya shifa'a ko kuma ya shufa'a. Menene shufa'a? Idan an siyarwa da wancan sai ya nema daga gare shi, ya nema alfarma ya sayan masa da Allah, tunda dama gonar gaba ɗaya ake amfani da ita shi da wancan, kuma shi ya riga ya siyar ga waninsa, bai masa tayi ba wala Allah ko zai siya. In ya masa tayi ya siya kaga shikenan, in kuma bai masa ba a'a ya siyarwa da wani na daban, shi kuma sai ya nemi alfarmar wancan da ya siyan masa, to babu laifi sai ya bashi kuɗin da ya siya. To shine abin da ake nufi an yashfa wa ya'kuza hadhihi hissa wa yadfa'u lil mushtari allazi dafa, sai ya bawa wanda ya siya abin da aka riga wancan ya bashi kenan, a matsayin abin da aka ambata za a siyan masa, ko abin da ya siya ya ba wancan, shi wancan ya karɓi kuɗinsa, to sai ya ci bar in da maka da kuɗinka, kuɗin da ka riga ka siyo wancan gonar gashi. Wannan fa ana magana akan ɓangaren abin da ya shafi dukiyar da ake tarayya a cikinta, kamar misali gona ɗin. Amma dukiyar da take ba a iya tarayya a ciki, kamar misali a ce ɗaiɗaiku ne, kamar a ce dabbobi, kaga dabbobi za a iya raba su, kaga ba za a yi wannan shufa a ciki ba. Idan mutum ya ɗauki dabbarsa, misali a ce yana da dabba guda uku, wancan yana da guda biyu, in ya eba guda biyunsa, kaga shikenan, kowa ya san adadin kasansa dama. Fa shufa'atu fi kulli ma lam yuqsam, ya ce ana iya yin shufa'a din ne amma a cikin duk abin da ba a raba ba. Lakin iza qusimat, sai dai idan aka raba, wa asbahat hissata kulli wahidin minhuma ma'luma, sai aka wayi gari cewa rabon kowane ɗaya daga cikin su ya zamto sananne, kowa ya san iyakasansa. Sudfatul durqu wa hudidatul wa ma'ana wa hudidatul hududu, aka fitar da hanyoyi, aka iyakance iyakoki. Wa asbaha ya'lamu anna haza fulanu haza nasibuhu wa fulanun zaka nasibuhu, sai aka waye gari cewa wannan wane ya san wannan shine kasansa, wane ya san wancan shine kasansa. Fa izan, to idan ya zamto an yi haka, idza kana al'amru kazalik, idan al'amarin ya kasance kamar haka, la shufa'ata, ba a yin shufa'a.
Wa shufa'atu fi kulli ma lam yuqsa, shufa'a ana yin ta ne a cikin abin da ba a raba ba. A taƙaice shufa'a alfarma ke neman alfarma daga wajen wancan. Fa iza waqa'atul hududu wa surifatu turuqu fala shufa'ata. Idan aka afkar da abin da yake iyakoki, aka fitar da hanyoyi, to ba a iya yin shufa'a. An gane ko? Qala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ko kuma qala rahimahullahu ta'ala, malam Allah ya masa rahama sai yake cewa fa athbata fi hadha alhadith ash-shufa'a fil iqar. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar a cikin wannan hadisi da ayi wannan shufa din a cikin ɓangaren abin da ya shafi ƙasa. Wadalla ala anna ghayra al-iqar la shufa'ata fihi. Sannan hadisin sai ya nuna cewa abin da yake wannan ƙasa ba a yin shufa a ciki. Kal kasharikati fil hayawanat, kamar yadda na faɗa. Sai yake cewa kamar tarayya a cikin dabbobi, wal athath, da ɓangaren abin da ya shafi furnitures wanda ake amfani da su na gida ko kayayyakin gida, wannan da kuɗi shi ma ba a shufa a ciki, wa jami'il manqulat, ya ce da duk abin da za a iya ɗaukar sa a kai shi wani waje, abu ne wanda yake za a iya ɗauka, amma kaga ƙasa ita ba za a iya ɗaukar ta. To sai ya ce dukkan waɗannan abubuwa la shufa'ata fiha, ba a iya yin shufa. Iza ba ahaduhuma nasibahu minha, idan ɗaya daga cikin su ya sai da kasansa, ka ba maganar a ce za a yi wannan shufa, tun da dama kasan iya kasansa ya ɗauka, kowa ya san iya kasansa. Wa hadha huwa qawlu aktsaru ahli ilmi, wannan shine mafi yawan zancen ma'abota ilimi. Almas'alatu fiha khilafun, mas'ala din dai akwai saɓani a cikin ta, to amma wannan shine majority na abin da malamai suka faɗa. Idan kuma littafai na fiqihu an kawo irin wannan kamar Umdatul Ahkam, an kawo babu shufa din da bayanin da aka kawo, to ɓangaren fiqihu ne yana buƙatar mutum ya fahimta. To shi yasa aka kawo waɗannan abubuwa, musamman irin waɗannan abubuwa an fi su a da, to amma mutum ya fahimta ya gane ilimi ne wannan, da irin abubuwan da aka sassaka a cikin kasuwanci, sai musulunci ya zo ya ce kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, da aka fayyace wa mutane na wannan lokaci domin kaka fada cikin abin da yake haramun. Lakin haza qawlu aksaru ahli ilmi, sai dai wannan magana da muka yi kamar yadda malam ya faɗa shine mafi yawancin zancen ma'abuta ilimi, anna shufa'ata fil iqari, cewa ana yin shufa'a ne a ɓangaren abin da ya shafi gona ko kuma ƙasa. Amma al ashiya'ul manqula, ya ce amma abubuwan da ake iya ɗaukar su, misalo ya ce kamar misalin athath, kayayyaki da ake amfani da su, wa mislu mashiya, kamar misalin dabbobi, wa nahwi zalik, da makamancin haka, la shufa'ata fiha, babu shufa'a a cikin wannan. Lakin min babi ma'ana taqririn shariki wa itibarihi, yaqulu lahu ana uridu an abi'a hissati. Saboda haka sai dai yana daga cikin babun da ya kamata taqdirin shariki, ka kaddara cewa fa wani da kuke mu'amala da shi yana da matsayi, to shine da kuma kana la'akari da yanayin haƙƙinsa. To idan ka tashi zaka siyar, sai ka ce da shi ana uridu an abi'a hissati, ni fa ina so zan sai da ɓangare na kaso na. Idza kana laka ragaba fiha fa anta aula. Idan ya zama to kana da kwaɗayi a cikin wannan kasan da zan siya, kai ne ka fi cancanta, dama kai ne makoci na, in zaka siya ka siya. Wa anta abda min al-akirina ko min al-akharina, kai ka fi cancanta, kai ka fi bayyana, zaka fi amfanuwa da wani da za a ɗauko shi a siyan masa. To wannan shine a taƙaice shufa'a dai, shine mutum suna mallakar gona, ana amfani da ita gaba ɗaya, wani yana da kaza a cikin gona, ana yi gaba ɗaya. To sai ɗaya daga ciki ya ce zan sai da ɓangare na, to zai wanda yake suke mu'amala da shi ta yi, zaka siya, ni zan siyar. In ya ce zai siya, kaga shikenan an gama an wuce. In ya ce ba zai siya ba, kaga zai siya wa da wani na daban wanda yake ba sa mu'amala da shi. To shi kuma idan aka siyarwa da wani, sai ya ga cewa fa yana da buƙatar wannan ɓangaren duk da haka, to zai iya siya daga wajen wanda aka siyarwa ɗin nan, ya nemi alfarmarsa, ya ba shi kuɗinsa, shi kenan sai ya mallaki wannan gona. Wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da shufa. Hadisi na gaba, alhadisu thalisu wal arba'un, hadisi na 43.
An Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa, wannan hadisi yana da alaka da wancan, shi yasa za mu karanta shi. Yace ana salisu sharikaini, ni ne na ukun mutane guda biyu da suke tarayya a cikin wata dukiya. Dukkan mutanen da za su kulla wata harka ko wata mu'amala tsakaninsu, ko mutum biyu ko uku, to Allah yakan shiga wannan al'amarin. In mutum biyu ne, Allah ya ce to ni ne na ukun su, zan shiga cikin al'amarin. Malam yakhun ahaduhuma sahiba, matuƙar ɗaya daga cikin su bai ha'anci abokinsa, bai ha'anci dan uwansa. Fa in khanahu kharajtu min bainihim. Allah yake cewa idan ya ha'ince shi sai in fita daga cikin tsakaninsu, ba zan shiga cikin wannan kasuwancin ko wannan mu'amala tasu. Kaga sai ake nuna cewa amana da riƙe wannan amana din tsakanin ɓangarorin guda biyu ko ɓangarorin gaba ɗaya yakan sa albarka cikin wannan al'amari. Duk wani abu da za a kulla, Allah yakan shiga al'amarin ya sa albarka, ya kiyaye duk wani shari daga ciki. Rawahu Abu Dawud. Thumma awrada al-musannif hadha al-hadith. Sannan mawallafin wannan littafi, Allah masa rahama, ya kawo wannan hadisi na Abi Huraira kamar yadda muka karanta shi. Yake cewa qawluhu yaqulu Allah ta'ala, da ya ce Allah madaukin sarki yana cewa, haza dalilun ala annahu hadithun qudusi. Wannan dalili ne da yake nuna cewa wannan hadisi hadisi ne qudusi. Wal hadisul qudusi lafazuhu wa ma'anahu min Allah. Shi kuma hadisi qudusi lafazinsa da ma'anarsa daga Allah take, zancen Allah ne. Wan nabiyyu alayhi salatu wassalam yarwihi an rabbih. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana rawaito shi ne daga wajen ubangijinsa. Ya qulu fihi alaihi salatu wassalam, a cikin hadisi kudusi sai ka ji manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce. Yana daga cikin hanyoyin da ake rawaito hadisi kudusi. Wal hadisul qudusi lafazuhu wa ma'anahu min Allah ta'ala. Hadisi qudusi lafazinsa da ma'anarsa daga Allah take. Yaqulu Allah ta'ala ana salisu sharikaini. Allah yana cewa ni ne ɗayan uku, ɗayan mutane guda biyun nan, ni ne na ukun su wanda suke mu'amala a tsakaninsu. Wa haza mu'ayyanatun wa haza ma'iyatun khassa lil sharikaini. Yace wannan tarayya ce take banta ga wanda suke ta'amuli mutane guda biyu. Iza qamat shiraka ala sidiki wal amana wal wafa. Amma idan ya zamto an yi wannan tarayya akan gaskiya da amana da cika alƙawari, fallahu salisu sharikaini, to Allah shine na ukun mutanen nan guda biyu da suka kulla wata harka. Ai huwa ma'ahuma tabaraka wa ta'ala mai iya khasa bitasdidi wat tawfiqi wal barakati wa umumil khairi, fa huwa salisu sharikaini. Allah madaukin sarki yana tare da su, Allah subhanahu wataala. Wannan tarayya ce wacce take a keɓance wajen daidaita al'amarinsu da datar da su da sanya albarka da game dukkanin alkhairi a cikin wannan dukiya da abin da suka kulla. Kuma shine na ukun su cikin waɗannan wanda suka yi tarayya ɗin a cikin abubuwa wanda suka mallaka ko kuma abubuwan da suka kulla. Wa hadha dalilun ala fadli sharikati wa makanatiha al'azima idza qamat ala sidqi wal wafa'i. Yace wannan dalili ne da yake nuna falalar tarayya a cikin wata dukiya da kuma matsayinta mai girma, amma idan ya zamto an tsaida wannan tarayya din ko an kulla wannan abun akan gaskiya da cika alkawari. Fa sharikatu laha fadlun azim. Tarayya a cikin wani abu yana da falala mai girma. Wa yatahaqqaqu fiha khairatun azima. Yace akan iya tabbatar da akan iya samun tabbatuwar alkhairai masu girma a ciki. Ayyan kanat sharikatu, diyan da ya zamto kuwa tarayyar ta kasance, sawa'un kanat bil abdani aw al amwali. Yace wannan tarayya din ta kasance a cikin tarayya ne da jiki, za a aikata wani abu Ko kuma a tarayya ce wacce ta shafi ɓangaren dukiya. Misal, kamar misali, an yakuna min ahadi sharikaini al'amalu bi batnihi. Kamar misali a ce ɗaya daga cikin wanda suka yi tarayya ɗin nan yana da aiki da hannunsa, zai aiki da jikinsa. Wal akaru tawfirul mal, ɗayan kuma zai cika dukiya, ya kawo dukiya ya amfani da ita. Wannan yayi da jiki, wannan ya kawo da dukiya. Aw kana masalan ma'ana al-kullu ya'malu bi badanihi wa yashtarikuna fi zalika. Ko kuma a misali gaba ɗayansu suna yin aiki da jikinsu ne, suna tarayya a cikin hakan. Misali na gaba, au masalan al-kullu yushariku bi mali, ko kuma a'a kowanne ɗaya daga cikinsu zai tarayya da dukiyarsa a ciki. Kaga wajen sifa guda nawa? Ko dai ya zamto na farko wannan zai yi aiki da jikinsa, ɗayan ya kawo dukiya ya amfani ta, ko kuma a'a su yi aiki da jikinsu baki ɗayansu, ko kuma a'a gaba ɗayansu za su kawo dukiya a amfani da ita. Haza bisulusin wa haza bisulusin wa haza bisulusin masalan, sai wanda ya kawo sulusi, wanda ya kawo sulusi, wanda ya kawo sulusi, misali ke. Fa sharikatu fiha baraka, tarayya akwai albarka a cikin ta matuƙar dai an kiyaye irin waɗancan ka'idoji da aka faɗa. Wa fiha hazihi ma'iyya al-khassa ma'iyatullahi lil mutasharikaini. Yace a cikin wannan tarayya akwai tare, ma'ana a cikin wannan abin da aka hada aka kulla akwai tarayya keɓantacciya, tarayyar da Allah zai yi ga waɗanda suka kulla wannan abin su biyu. Ma lam yakhun ahaduhuma sahiba, matuƙar ɗaya daga cikin su bai ha'inci abokinsa ba, bai ha'inci ɗan uwansa ba. Yani anna fi sharikati hazihi al-ma'iyya, ya ce ana nufin cewa a cikin wannan tarayya, cikin wannan dukiya akwai tarayya ta Allah, wa ma yatarattabu alaiha, da abin da yake jerantuwa a kanta, min hifzin wa tawfiqin wa tasdidin wa ta'yidin wa barakatin wa ghairi zalik. Abin da yake rattabuwa, abin da yake ake samu na daga kiyaye wannan dukiya tunda Allah ya shiga al'amari, da kuma datawa da daidaitawa da ƙarfafa da sanya albarka da wani wannan dai daga cikin abubuwan da ake samu. Idan kanat qa'imatun ala sidqi wal wafa, amma idan ya zamto an tsaye da wannan tarayya din akan gaskiya da cika alƙawari, wannan shine sharadi. Amma idza kanat qa'imatun ala al-khiyana min ahadi tarfaini, amma idan ya zamto an tsaye da wannan al'amari akan ha'inci, za a ha'inci ɗaya daga cikin wannan ɓangarorin guda biyu, aw min kila tarafaini, ko kuma a daga cikin ɓangarorin gaba ɗaya akwai ha'inci, kowa ne ma yake ya ha'inci ɗan uwansa. Fa innal barakata tazhabu, to a wannan lokaci albarka za ta tafi, wal ma'iyatu la tatahaqqaqu, tarayya ta Allah kuma ba za ta tabbata ba, Allah zai fita daga cikin wannan al'amari. Li'anna hadhihi al-ma'iyya mashrutatun bima ja'a fil hadis, don wannan ma'iyya da aka faɗa ta zamto sharaɗi ne da abin da ya zo a cikin hadisin, shine ana salisu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma sahibu fa in kanahu kharajtu min bainihima. Wannan shine sharadi. Ash-shart wa jawabu shart aka kawo. Yace ni ne ɗayan mutanen, mana ni ne na uku a cikin mutane guda biyu da suka ƙulla wani abu, matuƙar ɗaya daga cikinsu bai ha'inci ɗan uwansa ba, shine sharadi. To idan ya ha'inci ɗan uwansa, zan fita daga tsakaninsu. Ay lam yakun tabaraka ta'ala salisan lahuma, Allah ba zai kasance na ukun su ba in ɗaya daga ciki ya ha'inci ɗaya. Sannan sai ki cewa ana salisu sharikai ne kama audahatu hazihi ma'iyatun khassa. Da yake cewa ana salisu sharikai ne, ya ce kamar yadda ne bayani, wannan ma'iyya ce, tarayya ce keɓantacciya, bi ta'ayidi wat tawfiqi wat tasdidi wal barakati wal auni. Wannan ana samun ƙarfafa ne, Allah yakan ƙarfafa wannan alaƙa ɗin, ya datar, ya daidaita, ya sanya albarka, ya yi taimako. Fallahu salisu sharikai ne, to Allah sai ya zamto na ukun waɗannan masu tarayya su biyu.
Ay ma'ahuma tabaraka ta'ala musaddidan muwaffiqan muayyidan muayyinan. Allah madaukin sarki sai ya zamto yana tare da su wajen daidaita al'amarinsu da kuma datar da su da ƙarfafa su da kuma taimakon su. Yaqulu ta'ala hazal hadis bi umumihi dalilun ala jawazi anwa'i sharikat. Mala yake cewa Allah ya masa rahama, wannan hadisi da gamewarsa gaba ɗaya a dunkulensa yana nuna dalili ne akan halaccin a dukkan nau'o'in tarayya da za a yi na dukiya. Duk wata dukiya, duk wani abu da za a yi tarayya a ciki yana nuna halaccin hakan, matuƙar dai an kiyaye ka'ida. Wa sharikatu anwa'un, ya ce kuma tarayya suna da nau'o'i da yawa. Ya ba da misali yake cewa minha ma huwa bil mal, ya'ani kullun yadfa'u malan. Tarayya yakan iya kasancewa da dukiya, ana nufin kowanne daga cikinsu ya kawo dukiya. Wa minha ma huwa bil abdan, tarayya tana iya kasancewa a yi da jiki, wani aiki ne kowa ya zo a yi da shi da ƙarfinsa da jikinsa da komai nasa. Na uku, wa minha ma huwa mushtarikun, ya'ani ahaduhuma bi malihi wal akar bi badanihi. Tarayya tana iya kasancewa wani ya zo ɗaya daga cikinsu ya yi tarayya ya kawo dukiyarsa, ɗayan kuma ya amfani da jikinsa. Fa sharikatu kulluha sahihatun, malaki cewa tarayya dukkaninsu abin da ya inganta ne. Wallahu salisu sharikaini, kuma Allah shine na ukun masu tarayya ɗin nan guda biyu. Idza qamatu sharikatu ala sidqi wal wafa, amma idan aka tsayar da wannan tarayya din akan gaskiya da cika alkawari. Fa idan hazal hadis fihi fadlu sharikat, malai ce to idan haka ne a cikin wannan hadisi akwai falalar tarayya wa ma yatarattabu alaiha, da abin da yake jerantuwa akan ta min fawaid na fa'idodi wa simar da kuma amfani da ake samu, wa asarun azima da kuma guraben amfani masu girma da ake samu. Iza kanat qa'imatun ala sidqi wal wafa, idan ya zamto an tsayar da wannan al'amari akan gaskiya da cika alkori. Wa waqa'an nas fi sharikatu shahidun lizalik iza qamat sharikatu ala sidqi wal wafa. Yace idan mutane suka afka a cikin wannan tarayya, to musamman idan aka zai da wannan tarayya din akan gaskiya da cika alƙawari, li'anna ba'da an-nas qad yakunu 'indahu malun, domin yakan iya kasancewa wani daga cikin mutane a tare da shi akwai dukiya, la walakin laysa indahu tadbirun lil mal, sai dai a tare da shi bai sanya za a iya juya wannan dukiyar ba, bai sanya za a iya tafiyar da wannan dukiyar har ta haɓaka ya tafiyar da ita ba. To kaga ana buƙatar tarayya kenan, wannan yana da fikira ɓangare kaza, kuma wannan yana da dukiya. To sai yake cewa aw laysa indahu sin'atun ma'iyya, ko kuma aw laysa indahu sun'atun mu'ayyana yuharriku biha hadha mal, ko kuma ba shi da wata sana'a wacce take mu'ayyana sananniya wacce zai motsa wannan dukiyar tasa da a ce tana zibi, baya motsa ta, baya juya ta. To sai aka ce fa ya'ati shaksun sahibu sun'a, sai wani mutum ya zo mu aboci wanda yake da sana'a ya zo wannan, haza ati malan wa haza utiya sun'a, wannan sai ya kawo dukiya, wannan kuma sai ya kawo sana'a, sai ci to ga sana'a ta, sai a kawo sai a hada a zo a tafiyar da al'amura. Fa iza ishtaraka haza bi sun'atihi wa haza bi malihi, idan ya zo suka yi tarayya, wannan yayi tarayya da sana'arsa, wannan kuma yayi tarayya da dukiyarsa. Wa kana kullu minhuma wafiyan sadiqan ma'a sahibihi athmarat. To idan ya zamto kowane ɗaya daga cikin su yana cika alkawari na ɗan uwansa, kuma yana da gaskiya tare da ɗan uwansa, yana mai gaskiya, to wannan dukiyar za ta haɓaka, za a samu amfani, za a samu timar, za a samu result mai kyau. Lakin law kana sun'atun biduni malin aw malun biduni sun'a ma ta tahaqqaqu min al-athar Wasimar ma yarjuhu kullum minhum. Sai dai malaki cewa idan ya zamto akwai sana'a amma ba tare da dukiya ba, ko kuma akwai dukiya ba tare da an juya wannan dukiya an yi sana'a da ita ba, to wannan abin da ake buƙata na amfani ba za a samu ba, da kuma abin da zai janyo na abubuwa masu kyau wannan dukiya za ta janyo, kaga ba zai tabbata ba abin da ake fatan samu daga kowane ɓangare daga cikinsu. Fa iza ishtaraka haza bi sun'atihi wa harafatihi wa maharatihi wa ma'rifatihi wa haza bi malihi asmarat thimaran azima jiddan wa rabiha kullun minhuma arbahan azimatan jiddan. Malai cewa amma idan suka yi tarayya, wannan ya zo yi tarayya da sana'arsa da experience ɗinsa da kuma ƙwarewarsa da saninsa a ɓangaren wannan ɗin, wannan kuma sai ya kawo dukiyarsa aka yi tarayya da ita, tunda shi ba shi da ido a wannan ɓangare sai ya kawo dukiya, shi kuma wannan yana da experience, tajriba yau da kullum, ya ƙware a wannan ɓangare, yana da dabara, yana da kaza, sai ce to a zo a yi, to sai a samu simar asmaran azima kenan, a samu amfani mai girma. Sannan jiddan kenan, a samu warabiha kullum minhuma arbahan azimatan jiddan, kowane ɗaya daga cikin su zai samu riba wacce take mai girma ƙwarai da gaske. A gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya a kanta duba da lokaci, ya ce fa sharikatu laha simarun azima, tarayya a cikin wata dukiya yana da amfani mai girma, wa asaru mubaraka, da kuma gurabi da ake samu masu albarka. Iza qamat ala sidqi wal wafa, amma idan ya zamto an tsaye da hakan akan gaskiya da cika alƙawari. Amma iza qamat ala al-khadi'a, ala al-khadi'ati wal makar wal gishi wal ihtiyal, fa innaha la ma'ana fa innaha la tu'ti thimara. Amma idan ya zamto irin wannan tarayya an gina ta akan yaudara da makirci da algusu da ha'inci, to ba za ta kawo abin da ake buƙata na simar na amfani wannan dukiya. Bal ya tarattabu alaiha al'adawat wa shikaki wal khilaf. Sai dai abin da za ta kawo na result a ƙarshe shine adawa, gaba da juna da kuma shikaka, a samu cewa al'amura da mutane a yi targima da kuma saɓani, tunda wannan ya ha'inci wannan, wannan ya ha'inci wannan, sai a samu rashin jituwa, shikenan sai al'amari ya lalace. Ya ƙulu, yake cewa Allah masa rahama, hazal hadis yadullu ala fadli sharikat wa barakatiha. Wannan hadisi yana nuna falalar wannan tarayya da albarkata, idza buniyat ala sidqi wal amana, amma idan ya zamto an gina ta akan gaskiya da amana. Fa inna man kana Allahu ma'ahu baraka lahu fi rizqihi, domin duk wanda ya kasance Allah yana tare da shi, to zai sanya masa albarka a cikin arzikinsa. Wa yassara lahu al-asbab allati yanalu biha ar-rizq, sannan kuma zai sawwaka masa dalilai ko hanyoyi da zai samu wannan arzikin, tunda Allah ya shiga al'amarin. Wa razaqahu tabaraka wa ta'ala min haythu la yahtasib, sannan kuma Allah zai azurta shi yanda ma baya tsammani. Wa anahu, zai taimake shi, wa saddadahu, zai datar da al'amarinsa, zai daidaita al'amarinsa. Wa zalika, amma hakan yana kasancewa ne li'anna sharikati yahsilu fiha at-ta'awun baina shuraka fi ra'ayihim wa fi amalihim. Tarayya yana kasancewa ne a samu at-ta'awun, taimakekeniya tsakanin masu tarayya din cikin ra'ayinsu da cikin aikinsu. Wannan zai kawo ra'ayinsa, wannan zai ce a aikata kaza, wannan zai ce, sai a hahaɗa, sai a samu natija mai kyau. Fa iza qamat ala sidqi wal amana hasalatil barakatu, idan aka tsaye da wannan tarayya akan gaskiya da amana, to albarka za ta faru, za a samu albarka. Wa tahaqqaqat hazihi al ma'iyya wa hazihi al khairiyya, wannan tarayya da aka ce Allah zai yi da su, to za ta tabbata. Sannan kuma wannan alkhairi shi ma zai tabbata. Ya kulu, sai ya ce wa tajribatu wal mushahadatu tashhadu li hadha al hadith.
Yace tajriba, experience na yau da kullum, da kuma mushahada, abinda mutum yake yau da kullum ya yi shi ya gani, abinda aka je aka yi, to wannan zai yi shaida akan wannan hadisi, zai tabbatar da wannan hadisi. Wa naktafi yawmina haza bi hazal qadr. Malaki cewa za mu takata akan a cikin wannan al'amari a yau. Wa nas'alullaha al-karima, muna roƙon Allah mai karamci, rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, an yanfa'ana jami'an, da ya amfana da mu baki ɗaya, bima alimna, da abin da muka sani, wa an yaj'ala ma ta'allamnahu hujjatan lana la alaina, ya sanya abin da muka koya ya zamto hujja ne a gare mu ba akan mu ba. Wa an yaslaha lana sha'anana kullah, sannan ya gyara sha'aninmu baki ɗaya Allah. Wa an yahdiyana ilaihi siratan mustaqiman, sannan ya shiryar da mu zuwa gare shi hanya wacce take miƙaƙiya. Wa an yubaraka lana fi anfusina wa fi ahalina wa fi auladina wa fi amwalina wa fi awqatina. Yace kuma Allah ya sanya albarka a cikin kawunanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da dukiyoyinmu da dukkanin lokutanmu baki ɗaya. Wa an yaslaha lana sha'anana kullahu, sannan kuma ya gyara sha'aninmu baki ɗayansa. Nas'aluhu tabaraka ta'ala, muna roƙonsa Allah madaukakin sarki, an yaslaha lana dinana, da ya gyara mana addininmu, allazi huwa ismatu amrina, domin shine abin da al'amarin wanda muke kamewar al'amarinmu, wanda shine zai zamto yana tsare mu wannan addinin musulunci din daga dukkanin shari. Idan ka mutu kansa, ka samu rabauta duniya da lahira. Wa an yaslaha lana duniyana, sannan ya gyara duniyarmu, wanda allati fiha ma'ashina, a cikinta muke rayuwa. Wa an yaslaha lana akhiratina allati fiha ma'adina, shine wa an yaslaha lana akhiratana allati fiha ma'adina, sannan ya gyara abin da yake na lahiran mu, wacce a cikin ta makoman mu take. Wa an yaj'ala al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, sannan ya sanya rayuwa da muke ciki, kwanaki da muke sake mana, kwanakin da muke a cikin rayuwarmu, ya zamto ƙari ne akan alkhairi a gare mu. Ya sa wannan kwanakin da muke ya rage mana, ya sa alkhairi muke ta ƙara yi, alkhairi muke ta aikatawa. Wal mauta rahatan lana min kulli shar, idan kuma mutuwa ta zo, Allah ka sa mutuwa ta zamto hutu a gare mu daga dukkan shari. Wa an yaghfira lana, kuma Allah ya gafarta mana, wal walidina, da iyayenmu, walil muslimina wal muslimat, da musulmi maza, musulmai maza da mata, wal mu'minina wal mu'minat, da mu'minai maza da mu'minai mata, al ahya'u minhum wal amwat, rayayyu daga cikin su da matattu. Wannan shine a taƙaice wannan hadisi. Mun ji na farko da na biyu da abin da suka kunsa. A taƙaice dai, akan so a dora mutane akan amana da gaskiya. Duk abin da za a kulla ya zamto ko menene na rayuwa, in za a yi shi, a yi al'amari wanda yake bayan an yarjejeniya da yadda, to a sanya amana da kuma gaskiya. Kada a ci amana. Duk wanda ya ci amana, amana ba za ta bar shi ba, shi ma sai ya ga sakamakonsa. Ko da ko ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa ne na yau da kullum, auratayya, da kuma me ɓangaren kasuwanci, da ɓangaren wani abu da za ku kulla tsakanin kai da ɗan uwanka, in dai aka samu ha'inci da cin amana, to lallai al'amarin ba zai kyau ba. Daga ƙarshe result ɗin abin da za a samu zai haifar da mummunan sakamako. Muna fata Allah maɗaukin sarki ka gyara halayenmu, Allah ka datar da mu abin da yake na gaskiya da daidai, Allah ka ba mu ikon aikatawa. Abin da yake na sharri da kuskure, Allah ka kare mu, Allah ka shirya da mu baki ɗaya. Sharri da musiba da abubuwa marasa daɗi, kama mutane da kashe mutane, da tsadar rayuwa da kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka taimake mu, Allah ka tausaya mana, ka sa mu cika da imani, ka sa aljanna ce makoman baki ɗaya. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.